Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa maza da mata na social media baki ɗaya. Ƙalubale gare mu ‘yan uwa masu kallon fim ɗin Labarina. Wannan fim ɗin yana ƙalubalantar rayuwar talaka baki ɗaya, musamman abin da Naziru yake yi, Naziru M. Ahmad. Idan kuka duba za ku ga akwai wasu kalmomi da aka amfani da su da kuma wasu nasu da aka amfani da su don zagin talaka da nuna talaka bai da wani galihu ko kuma bai da wani kataɓus, ko da ku akan abin da yake da iko da shi ne. Akwai wata mummunan magana da Naziru M. Ahmed ya faɗa akan talaka, har yake cewa Allah ka raba mu da neman alfarma a gurin ƙananan mutane. Ma'ana talakan shine ƙaramin mutum. Idan kuka duba za ku ga irin rashin mutuncin da ake wa wannan dattijo da sunan talaka kuma baban yarinyar da ake so a aura. To menene wannan fim yake so ya nuna wa mutane? In dai ba jahilci ba, to ban ga abin da wannan fim yake so ya ba wa mutane ba. Ta yaya za a yi a ce yaro yana son ya, ko da wannan mutumin an san cewa mutum ne wanda ya yi tantiranci a baya, sannan wannan yarinya yarinya ce, sai kasance kai mahaifi ɗanka yana wannan yana wulaƙanta uban yarinyar da ke so ya aura, amma har a dinga ɗaukarsa a matsayin shi ba kowa ba. Ku duba ku gani, so da yawa za ga ana zagin yan fim, ana cewa suna gurɓata tarbiyyar mutane ne, sai ka ga kamar ba haka ba ne. To amma irin wannan fim ɗin babu wani abu, ba wani saƙo da yake so ya isar in dai ba saƙo na jahilci ba. Saboda babu yadda za a ce wai wanda yake da kuɗi shine zai wulaƙanta sarki har ya ɗauko abokansa ya zo har gidan mahaifinsa ya ce zai yanka shi, amma mahaifin ma ba wani abu da ya yi, sai dai kawai cewa yaran su tafi. Ba ma ya iya tilasta ɗansa akan ya bawa shi mahaifin wannan yarinyar haƙuri na ƙoƙarin yanka shi da ya yi, ko kuma ya tilasta shi akan ya ba shi haƙuri, duk da an lura cewa shi yana da larurar taɓin hankali ne. To ko da yana da larurar taɓin hankali, tunda har ya san akwai da yake so, to dole ya san tana da mahaifi, kuma dole ya sani cewa ta cancanci cewa ya girmama mahaifinta, ko kuma ya cancanci wajibi ya girmama mahaifinta. Tunda har ya san zai iya girmama mahaifinsa da ya haife shi, to ashe yana da hankali dole zai girmama mahaifin wani. To wannan ba tarbiyya ba ne, wannan ba hankali ba ne a ce za a ɗauki irin wannan matakin. Kuma raina talaka ne, raina ikon talaka ne, raina ajawali ne talaka a ce ana ɗora irin wannan matakin. Kuma Nazir, kai ganganci da rashin mutunci. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhun, yan uwa maza da mata na social media baki ɗaya. Sunana Alhaji Suwas, ko kuce Aboki Lagos. To na dawo dai akan sharhi da nake yi akan fim ɗin Labari Na, wato a magana ta kashi na biyu kenan. Wasu suna yin yawan magana cewa wai ai ba wani damuwa akan abin da ya shafi fim, ai fim ne kawai, kuma kowa ma san ai wasa ne, da abin da aka yi wasa ne. Eh, haka ne. To amma kada ku manta, a shi wannan fim ana yin shi ne domin a dinga isar da saƙonni a cikinsa. Kuma idan har idan dan mai fim ɗin ko masu yin fim ɗin suna da wani matsayi, za su iya buɗe baki su zagi talaka ko su dinga nuna talaka bai da galihu, bayan cewa kaso sama da kaso 80 na masu kallon fim ɗin talakawa ne. Kaga talakawa ne kenan suke ba su kuɗin, amma kuma su fake suna zagin talakan, suna zagin talaka bai da galihu, har a iya cewa ai talaka ƙaramin mutum ne, ko kuma a ga cewa dan ana neman yarsa za a iya taka shi, ba wani abu ba ne. To kaga wannan wani abu ne na rashin mutunci da rashin girmamawa. Idan har mu a matsayin na talakawa za a iya zagin talaka ko a ci zarafin talaka, ya kasance mu ba za mu ji haushi ba ko ba za mu mai da martani ba, to ya nuna cewa ba ma kishin kanmu kenan. Ɗan uwana, ya kamata mu farga. Idan ma baka kallon fim ɗin nan, to ka duba wannan episode 4 ne ko 3, episode 4, season 5, ka duba ka ga irin cin zarafin da aka yi wa talaka da kuma zagi da aka yi gar da gar. Amma wasu sun ɗauka ma sun ɗauki kalmar ma suna mai da ita abin wasa.
Allah ka raba mu da neman alfarma a gurin ƙananan mutane, wanda ƙananan mutanen su ne talakawa. To, ko da ma dai me za ku ce, ko da me za ka ce kai Naziru, ƙananan mutanen dai su ne suke ba ku wannan kuɗin har da kuke takama ku fito ku zage su da shi. Kuma ina gaya muku da kusan harshe, ya kamata ku fito ku nemi afuwa akan irin wannan cin zarafi da kuke wa talakawa. Sannan kuma ku nuna wannan abin ne kuskure ne, ku anshi kuskuren ku, sannan kuma ku nuna ba za ku ƙara yi ba zuwa gaba. Idan ba haka ba kuwa, ina kira ga duk masu kallon wannan fim ɗin, ‘yan uwana talaka, don mu bore a irin wannan cin zarafi da ake wa talakawa ‘yan uwanmu. Duk abin da za su yi, wannan tsakaninsu ne, amma dai kalmar talaka a zage.
Ga ɗan buzu.
Yana wasa kwaikwayo, yana gurɓace tarbiyya. Allah ya tsine mishi albarka. Allah ka buga shi ya zamo aya ga al'umma. Wai uwa ta yi cikin ma wasa kwaikwayo ya cewa iyaka nonon ki da ni sha, ga akuya nan ki sha nonon. Wai masallaci ya shigo cikin gado ne, ya ce wala shi sai so dole a bar sallah a sai so a bashi abin da yake so. Duk abin da mutum zai yi, ba zai bashi ba sai ya shigo cikin addini, ya taɓi addini. Musulmi ne, ɗan arewa, ɗan Najeriya. Ko kahirin arewa yana girmama masallaci, ko kahirin arewa yana girmama uwa. Babu addinin da ya yadda ka cutar da uwarka, babu addinin da ya yadda ka cutar da mahaifanka. Su ne suka yi sanadiyar zuwanka duniya. Amma yau shi yana ganin.